الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko muna yi wa 'yan uwa barka da wannan wata mai alfarma, wata na Ramadan. Sannan a karo na biyu muna musu barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, a inda muka kasance tare da babban bakonmu Samahatu Sheikh Nuhu Abdallah Nuhu. Allah gafarta malam, barkan ku.
Ku dai Maulana, sannu.
Sannan ku da malam. Kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri malam yana bayar da amsosi ne tare da warware shubuhohi da sauran ishkaloli waɗanda makiya Shi'a ko kuma waɗanda suke wajen Shi'a suke yin hujumi, suke yin amfani da wannan ishkalin ko wannan shubhan domin su yi suka a cikin tafarki na Shi'a da Shi'anci. A yau tattaunawa ma za ta kasance ne da akan ɗaya daga cikin matsaloli waɗanda tana daga cikin manya-manyan makamai wanda makiya Shi'a suke amfani da ita wurin sukan Shi'a, wato Abdullahi bin Saba. Za mu so mu ji, algafarta malam, menene ra'ayin musulunci akan Abdullahi bin Saba, sannan menene ra'ayin malaman Shi'a da kuma Ahlus Sunna akan Abdullahi bin Saba? Shin wannan shaksiya akwai ta ko kuma a'a, yaya lamarin yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wal an a'da'ahum jami'an. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko shi Abdullahi bin Saba'i, Maulana, mutum ne wanda aka samu ainihin saɓani a kansa.
Akan samu wasu awwalan.
Saɓanin da aka samu shine cewa shine ɓangaren Shi'a da kuma ɓangaren su. Ma'ana su kansu malaman Shi'a sun samu saɓani a kansa. Sannan su kansu Ahlus Sunna wal Jama'a sun samu saɓani a kansa.
Akan samu wasu.
Saɓanin shine, shin akwai Abdullahi bin Saba'i ko babu shi? Wasu daga cikin malaman Shi'a suka ce akwai shi, an yi shi. Wasu kuma suka tafi akan cewa babu shi, mutum ne wanda yake ƙirƙirarsa aka yi, shakhsiya ce wahamiya khayaliya, ƙirƙira aka yi, ƙarya ne. Wannan magana ita ma haka take a ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda kowanne ba ɓangare ba ne.
ba ne Shi'a da nasu ɓangaren, Sunna ma da nasu ɓangaren, a kowane ɓangare daga cikin su ya saba akan
Ya saba da ɓangarensa. Ɗayan kenan. Wannan kenan da farko kenan. Sawa'un akwai Abdullahi bin Saba'i ko babu Abdullahi bin Saba'i, da dalilan da kowanne ke dogara da kanshi, yanzu ba shi ba ne mahallin da zamu kalla. Yana buƙatar bahasi mai zaman kansa. Wannan za mu yi tattauna ne ko za mu ba da amsa ne ta fuskar iyali, ma'ana ba za mu kalli cewa mu tabbatar da akwai shi ko babu shi ba. Za mu ba da amsa ne mu kalli umumin gabaki ɗaya matsala shine akwai Abdullahi bin Saba'i ko babu Abdullahi bin Saba'i. Ƙarya da maƙiya Shi'a da 'yan Shi'a suke ƙirƙira su danganta wa 'yan Shi'a cewa Abdullahi bin Saba'i shi ya ƙirƙiri Shi'anci, shi ya ƙirƙiri Rafidanci, shine inda rigimar take. Wanda abin da yake ya tabbata cewa wannan ƙarya ce, waɗanda suke wannan magana ko ka samu jahilai ne ko masu son zuciya da dangantawa Shi'a abin da suka saba dangantawa na iftira'at. Abin da yake tabbatar da haka, Maulana, shine Abdullahi, ta yaya za a ce mutane kamar 'yan Shi'a da suke da aƙidu, suke da yawa, suke da mazhabinsu mustaƙilli a zuwa yau, a ce ga wani mutumi wanda shi ya ƙirƙiri wannan mazhabi ko ya ƙirƙiri wannan aƙidoji, amma ba shi da tasiri a cikin aƙidojinsu ko littattafansu, sawa'un littattafai ne na fiƙihu ko na ruwayoyi na ruwayoyi da abin da ya kama da haka.
na hadisi
Wanda da akwai Abdullahi bin Saba'i, a ce shi ya ƙirƙiri Shi'anci, to da an samu tasirinsa a cikin littattafan Shi'a. Ga muna da Kutubul Arba da sauran littattafai namu, amma menene, ba za ka samu cewa ga wata ruwaya guda ɗaya an rawaito daga Abdullahi bin Saba'i ba, ko ga Abdullahi bin Saba'i wata aƙida shi ya faɗe da aka rubuta a cikin littattafan Shi'a.
Wato sai dai idan ma za mu koma cikin littattafan malaman Shi'a kamar na rijal, kamar yadda kai shi ya kawo, za mu ga cewa kamar Ana zammun shi ne ma ana sukan shi ne ma da la'ana ma daga a'imma na Shi'a.
Ahsantum maulana. Wannan kenan in mun kalli wanda suke cewa akwai shi, ruwayoyin da ruwayoyi ne wanda suke rijaliya, wanda muga ba su wuce ɗaya, biyu, uku ba, wanda gabaki ɗaya abin da suke kawo shine su kansa ba suke yi, wanda a'imma alaihi salam suke tsine mai ma in akwai shi kenan.
Na'am. Na'am. Daga a'imma na Shi'a. Na'am. Na'am.
Saboda ana da cewa Abdullahi bin Saba'i mai yayi da ya mutum ne wanda yake daga ƙasar Yaman, wanda ya zo ya musulunta daga baya a musulunci, sannan ya zamanto ya suka ce ya kasance yana bayyana soyayya ga Ahlul Bait, ga Imam Ali.
Na'am. Mm.
Ya yi da'awa ta cewa Imam Ali shine wasiyin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ya yi da'awa cewa Imam Ali shine Allah ko wani yanki ne na Ubangiji da abin da ya kama da haka.
Mm. Mm. Na'am.
Suka ce yana ɗaya daga cikin wanda suka shiga gaba gaba wajen fitar lokacin Usman bin Affan da abin da ya kama da haka. To wannan abubuwan da wannan aqidar tashi fasida, ruwayen da suka zo suna tsine masa ne ma, ba suna yaban sa balle a danganta shi da Shi'a.
Mm. Suna
Wannan kenan in mun ce akwai shi,
Na'am.
wanda da akwai shi, in mun ce akwai shi, in akwai shi, in shi ya kirkiri shi'anci, ina asarin sai?
Na'am.
Ba shi da wani asali, wanda da akwai shi da alal akalla a samu wasu abubuwa da suke nuni cewa ga wata aqida ta Shi'a ko wani fiqhu na Shi'a ko wata ruwaya ta yin Shi'a an karɓo daga gare shi ko ana danganta zuwa gare shi, wanda muna tahaddi ba wanda zai iya fito da wannan.
An karɓo daga gare Mm. Mm.
Wanda
Kamar yadda su kansu Ahlus sunna za mu ga muka duba mazhabinsu guda huɗu na Hanbaliya, Shafi'iya, za mu ga waɗannan shugaban mazhabobin suna da tasiri a cikin mazhab.
Ahsantum, misali mu ce aqidar Asha'ira yanzu ana danganta ta ga shugaban Asha'ira, aqidar Mu'tazila su ma ana danganta ga wani, amma Abdullahi bin Saba'i ya ba ma ji ana danganta shi an ci ga Abdullahi bin Saba'i, a ce ga wata aqida an karɓo gare shi ko ya ce kaza ga man yan Shi'a suka yi riko da shi.
Mm. Na'am. Mu'tazila. Na'am. Mm. Bilhassali ma la'ana ne ma da ake samu daga su.
La'ana ne suke zuwa kan shi kamar yadda muka yi shara. Wannan kenan. Sannan maulana, in za mu iya tahaddi ta wannan fuska wanda yake mana wannan iskalan, mu ce masa kai da kake cewa yan Shi'a maza an sun akwai Abdullahi bin Saba'in, za mu iya ce ma kai ya kamace mu yi wannan iskalin, saboda mu wannan shaksiya ce wanda a asali ma an samu saɓani akan samuwar ta, akwai shi ko babu.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma shi za mu iya mai iskali mu ce masa ba wai an haɗu cewa an yi ittifaki akwai cewa akwai wata shaksiya ko wani mutum sunan shi Ka'abul Ahbari,
Mm. Mm. Na'am.
wanda littattafan tafsiri cike suke da ruwayoyinsa, tafsirin Ahlus Sunna, yana da tasiri a cikin suka nakalto a gare shi, wanda kowa ya san cewa Ka'abul Ahbari yana nakalto ruwayoyi ne na ƙarairayi, Isra'iliyat yake rawaitowa, wanda Abdullahi bin Saba'i kamata ya ce mun ga shi ma kama haka a cikin littattafan Shi'a, amma bai da wani tasiri.
Kuma yana tasiri a ciki. Suka ma naƙalto daga gare shi. Mm. Isra'iliyat. Na'am. Na'am.
Kaga an ma samu saɓani a kansa, amma Ka'abul Ahbar ba wanda yake da saɓani akwai wani mutum sunan shi Ka'abul Ahbari a tarihi.
Wato mai gidan gilashi ne yake jifan na waje.
Ahsantum maulana, wannan kenan.
Na'am.
Sannan ta wata fuska in mun ɗauka cewa Abdullahi bin Saba'i shi yake da aqidar Shi'anci, duk aqidin da suke faɗa tun kalma ta Shi'anci maulana ma asali in aka ɗauke shi kalma ce ta Larabci da take nuni da cewa menene?
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Idan aka ɗauke ta ita kanta. Mm.
Mataimaka da mabiya, ansar.
Mm. Ansar kenan da atba.
Ahsantum maulana.
Na'am.
Wanda tun kafin Abdullahi bin Saba'i ya shiga musulunci, in akwai shi kenan, akwai Shi'a, kalma ta Shi'a ta ma fara fitowa ne daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ba wata mazhabi da zai iya faɗa wannan ya ce Ahli Sunna wal Jama'a ce annabi ne ya sa musu suna, babu shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wato wannan kamar tahaddi ne ma ake musu.
Tahaddi ne muke.
In kun isa ku kawo wani kalma wuri ɗaya da manzo Allah ya kira lafazin Ahlus sunna.
Ahli Sunna wal Jama'a.
Na'am. Amma mu ga shi.
Gashi an ci kamar yadda ya zo a cikin Ad-Durrul Mansur na Suyudi, a cikin Suratul Bayyina, a cikin ayar da Allah madaukakin sarki, bismillahir rahmanir rahim, yake cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Haƙiƙa wanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, waɗannan su ne mafi alkhairin talikai.
Mm.
Wanda a cikin tafsirin Suyudi a ƙarƙashin wannan aya ya kawo ruwayoyi, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam su waye khairul bariya, yake cewa Ali da ƴan Shi'a sa, ma'ana Ali da mabiyansa.
Na'am. Mm. Alaihi wasallam. Mm.
Manzo Allah da bakin sa yake cewa ƴan Shi'a na Ali, mabiyan Ali.
Allah. Mm.
Wanda a ƙarƙashin dai wannan aya za mu ga inda Suyudi in aka koma yake kawo ruwaya take cewa sahabbai sun kasance yin Ali ya taho, Imam Ali alaihi salam ya taho, suna cewa ga mafi alkhairin talikai nan ya taho.
Mm. Allahu akbar.
Wanda koda a cikin sahabbai tarihi ya tabbatar da akwai wanda ake ce musu Shi'atu Ali, ma'ana mabiyan Ali, masoyan Ali, wanda suka yi riko da ba ɓoye, kamar irin su Ammar, kamar irin su Salman, su Miqdad da abin da ya kama da haka, wanda menene suna ana ce musu Shi'atu Ali.
An riga sanannu ne ba ɓoyayyu ba. Mm. Su Miqdad. Na'am.
Saboda kalmar Shi'a, aka ce Shi'atu Ali ko aka ce Shi'a, kawai duk wanda ya wilaya ga Imam Ali, yadda Imam Ali shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ake cewa dan Shi'a. Wanda tun kafin kenan Abdullahi bin Saba'i akwai abin da maudu'in Shi'a.
Na'am.
Sannan akwai wanda suke itikadin da cewa akwai Imam Ali shine khalifa, shine wasi na manzon Allah, ba wai sai da Abdullahi bin Saba'i ya zo ya kirkiri wata fikira cewa Imam Ali shine wasi.
Mm.
Wannan magana ce batila. Akwai hadisin Gadir, akwai hadisin Athqalain, akwai hadisin manzila da suke tabbatar da khilafa ta Imam Ali alaihi salam tun kafin Abdullahi bin Saba'i.
Wato in ma maganan shi'anci ne, sahabbai ne ma shi'anci kafirci ne, to sahabbai ne ma suka fara yi.
Su suka fara yi wannan kenan. Yanzu wani ma magana cewa in Abdullahi bin Saba'i kenan shi ya ƙirƙiri shi'ancin, tun kafin shi akwai shi'anci. Wanda in magana ce ta wasiya, akwai wanda suka ƙi, ya kawo a littattafan tarihi sun tabbatar da cewa akwai wanda suka yi, kamar yadda Ɗabari ya kawo, akwai wanda suka ƙi takallufi, suka ƙi wa Imam khalifa na farko bai'a, Abubakar, suka ce ba su yi bai'a ba. Suka ƙi zuwa, suka ƙi yadda, suka shiga gidan sai da Fatima, wannan kadiya mai faɗi. Kenan tun a wannan lokacin akwai wanda suke itikadi Ali shine wasiyi, ba Abubakar. Kenan tun kan Abdullahi bin Saba'i akwai wannan matsala.
Zaunan ne a cikin
A cikin addini kenan, ba shi ya ƙirƙiri shi an ci ba, ƙarya ce wannan ta wata fuskar kenan. Sannan Maulana, akwai wata fuskar da mu ƙara kalla. Su kansu ahli suna wanda suke cewa ma akwai Abdullahi bin Saba'i din. Idan muka kalla za mu ga duk kissoshin da aka kawo akan cewa shi yayi waɗannan abubuwan, shi ya ƙirƙiri shi an ci, za mu ga tana koma ne ga wanda ake ce masa Umar bin Saif bin Umar, ahsantum, Saif bin Umar. Wannan mutumi rija masu jarhi da ta'adili nasu, Maulana, sun yi jarhin sa akan cewa zindiki ne, makaryaci ne.
Masu raunata mutane ke da cikin malaman rijal.
Ahsantum. A rijal sun tabbatar da cewa zindiki ne, makaryaci ne. To kaga ta yaya za a yi riko da maganarsa wanda duk kisoshin suna koma wajensa kenan? Sannan kuma da yawa malaman suna sun yi rubuce-rubuce da kan cewa Abdullahi bin Saba'i wani makami ne da aka yi mubalagha wajen tabbatar suka yan shi'a da shi, ko da a cewa akwai shi. Kenan ko akwai Abdullahi bin Saba'i ko babu shi, ba tare da mun kalli wannan nukuɗan ba, akwai shi ko babu shi, ba ruwanmu da wannan. In akwai shi, in ma babu shi, ba shi da alaƙa da shi'anci. In ka ce ruwayoyi sun zo daga shi'a da suke maganarsa suna nuni akwai shi, to mun ji akwai shi, amma wannan ruwayoyin ai ba yabansa suke ba, su ƙasa suke tsine mai masu ke.
To Allah gafarta malam, masu wannan iskalin za su iya cewa ai wala Allah shi'a suna taƙiyya ne, kila ruwayoyin da yake magana akan shi in an ɓoye, da saboda haka dama 'yan shi'a suna da aƙidar da ake ce mata taƙiyya, wani abun ba sa bayyana shi sai ka yi kwari tukunna a cikin shi'anci.
A santin Maulana, ba na tunanin yanzu kamar yadda kullum muke ishara akwai wani littafin yan shi'a da ya ɓuya. Akwai usul, littattafai na usul yan shi'a, akwai su, akwai kutubul arba, ga Biharul Anwar, ka bi duk littattafan yan shi'a da mutum wanda zai ba littattafan yan shi'a ba koyi suke ba, akwai a kasuwa, mutum ya je nema.
Gashi za ta a waya ma za ka iya
Ya sauke kawo wani wata magana take ruwaya ta Abdullahi bin Saba'i yana da tasiri da aƙidar shi'a, inda matsala ce ta taƙiya da ta bayyana ga littattafan yan shi'a, a yi tatabbu'i, a je a nemo inda matsalar yake da tasiri. Wannan kenan. Sannan kamar yadda muka ishara ɗazu, na yi magana akan cewa akwai ruwaya ta Asiri a Durrul Mansur da yake tabbatar da wata ƙarin wani dalilin, shine cewa Ahmad bin Hanbal a cikin Fada'ilus Sahaba na shi ya kawo wata ruwaya, ita ma take cewa inda yake magana yake cewa lokacin da Imam manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama zai tafi yaƙin Tabuka, yake ga Imam Ali ya zauna a Madina, wannan kadiyar da ta faru, yake cewa ya Ali, da ni da kai da Sayyida Fatima da al-Imam al-Hasan da al-Imam Hussein alaihi salam, cewa da kuma zuri'arsu da matayensu da masoyansu da 'yan shi'arsu, su za su fara shiga aljanna. Ya yi amfani da lafazin 'yan shi'a.
Wato ba guri ɗaya ba ne ma kenan manzo Allah ya ambaci.
Ba guri ɗaya ba ne ambaci 'yan shi'a.
Kuma ya jingina ta zuwa ga Imam Ali da Ahlul Bait.
Kenan ba Abdullahi bin Saba'i ba ne ya zo da wani abu da ake ce masa shi'anci. Wannan ƙirƙira ce ta makaryatan mutane da suke nema su soki shi'anci da abin da ya kama da haka a cikin wannan matsala.
Ahsantum malam, mun gode. Allah gafarta malam, kafin mu kawo ƙarshen shirin namu, za mu so ku ɗan yi jan hankali game da su irin waɗannan malumman wanda ake cewa malamai, waɗanda suke hawa mambari sukan yi wannan ƙarairayin ba tare da sun bayyana wa mutane haƙiƙanin gaskiyan ra'ayin shi'a game da shi kanshi Abdullahi bin Saba ba, da kuma yadda musulunci ya kafu ya rabu akan ra'ayin shi, samuwar shi da abin da ya kamata.
Gaskiya wanda suke danganta matsala mubasharatan ga 'yan shi'a. Gaskiya kullum kamar yadda muke faɗa Maulana, mutane su kasance masu adalci kuma masu sa hankali a cikin al'amuransu. Duk abin da mutum zai yi adalci ya sa hankali, wanda in dai mutum ya riko da adalci da hankali a cikin al'amuransa, to zai zamanto ainihin ba zai zama jahili ba ko mai son zuciya al'amura, saboda son zuciya ne duk yake jawo komai. In ka ji an ce wane ya kaza, je ka bincika, tabbatar.
Wato su kansu masu sauraron su kasance suna saurare ne ala basirati.
A santun ba kawai mutum ya je magana akan iska kawai ya ɗauka ya kame, musamman matsala ta tuhuma, ba kai tsaye mutum zai tuhuma.
Ba ya kasance akan taqlidul a'ma ba.
A santun wannan shine kusan abin da za mu ishara gare shi akan wannan matsala Abdullahi bin Saba'i, ko akwai shi ko babu shi.
Ba shi da alaƙa da shi'anci. Shi'anci tun kama akwai a yi shi da aƙidojin da ake danganta akwai su da abin da ya kama da haka da isharar da muka yi. Amma tabbatar da shi ko rashin tabbatar da shi, wannan yana buƙatar wani shi ma bahasi mai zaman kansa.
Sarki malam, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ina yi.
Insha Allah, masu kallo da masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta mai tarin albarka. Sai mun haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.